Morning sir. Ko ba haka ake gaisuwa a gidan soja ba? Wataƙila shi yasa maza da dama suke gudun auren matan da suke saka kaki, domin a cewar su matan na samun horo na musamman da ya sha bamban da sauran mata, wanda suke ganin kamar da wuya su iya tankwara su. Matso kusa ka ji irin gajiyar da zaka ci idan ka auri mata soja. To amma kafin nan, ya batun zargin da ake yi wa mata masu sa kayan sarki na rashin kula da gida?
Ƙarya ne, muna kula da mazajenmu, muna kula da yaranmu. Ai da kyar ka ji wai yaron soja ya ɓace. To in kai namiji na, in ka ce kai namiji, namiji ai ba tsoro ko in dai kana da gaskiya. In dai ka auri mace soja, in ba ka da gidan zama, za ku iya ku zauna gidan da gwamnati suka bata har lokacin da za ta bar aiki. Kuma in kana da yara, akwai taimakon da za a iya maka ma yaranka zuwa makarantar command, za a ɗan sassauta musu su samu admission da wuri fiye da wani daga waje. Ni na aure a cikin aikin soja, kuma na da aure na je operation, na je Sudan, na yi wata 6. Aikin soja kamar aikin asibiti ne. To matan da suke aikin asibiti ba suna da aurensu ba? In dai kan suna da aurensu kuma suna da yara, suna iya su aikin dare su yi aikin safe, haka aikin soja yake.
Shin za ka iya zuwa taɗi barikin soji?